Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. Ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar mata shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ƙyale, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha, ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattime ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani garki ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan dam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantsi da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantsi da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shikta matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Gidan ka zan je wallahi bai sa.
Ina gajiya, lafiya, lafiya lau.
Lafiya, na gajiya. Yawa.
Na ga sai hanzari kake.
Wallahi.
Ya aka yi?
A kuɗin nan da na baka ajiya ya nake so.
Ba kuɗin nan ka ce za ka kai wasu baffa gida ba ne?
Eh, amma yanzu na fasa. Kuɗin nake so ka bani.
To kuma gashi na yi amfani da su, amma ka bari in an jima in ka dawo sai in baka.
Me? Kai ne?
Na yi amfani da su.
A wannan baka isa ba wallahi. Wallahi Sunusi baka isa ba. Za ka bani kuɗin nan yau wallahi ko ga wulaƙancin da baka taɓa gani ba.
A haba Yusuf, yanzu akan wannan kuɗin ne za ka ci min mutunci haka?
Ka san gararin da zan je in fuskanta a wajen hajiya akan wannan kuɗin? Ka bani kuɗin nan kawai in kana so mu zauna lafiya da kai. Ka bani kuɗin nan fa Sunusi.
To sake ni.
Wallahi ba zan sake ka ba sai ka bani kuɗin nan.
Ka sake ni in baka.
A'a, ka bani, ka bani kawai. Haba.
Ka amma Yusuf lallai ga su. Ga su. Ga kuɗinka.
Haba. Sun cika.
Ba laifinka ba ne Yusuf. Wallahi, amma ka bani mamaki Yusuf wallahi.
Hajiya na kwana.
Lafiya kan.
Hajiya, yau da ɗaya taimako nake so ki mun. Dan Allah dan Annabi. Ki bani izini in je in gaishe da su baffa a gida. Kwana biyu ban je na gaishe su ba.
Kai? Wai har ka manta cin mutuncin da babanka ta wata mana har gida? Yau har ka manta ka wanke kafa ka je gida ka je ka gaishe su.
Na daɗe ne ban je ba.
Ka shekara ne baka je ba, koma ciki. Ko suna.
Yaya zan yi, yaya zan yi, yaya zanyo in yi dace. Allah subhanallah, subhanallah, matata ta yi magani ta asirce, Allahu ka sauƙaƙa mini. Kafin na mace subhanallah, yau na zamo abin kwatance, ni ne da gidana na zam kamar mijinta ce.
Subhanallah, wani ya zamo abin kwatance, mai za mu kira shi miji ko mijin mace ce.
Subhanallah. Ni ne mijin amma na zama kamar ba ni ba. In za na fita, fita zan yi ina fargaba. In zan dawo in ta tunani ba za na ƙi ba, ba za na ƙi ba. Dole in koma ko ban so ba, ba za na ƙi ba. Komai in na kai shi ban isa ba da gidana, amma kamar mijinta ce.
Subhanallah, wani ya zamo abin kwatance, mai za mu kira shi miji ko mijin mace ce.
Mene miki ne, mene miki ne, mene miki ne, matata mene miki ne. Ko kin manta ne, sai ki tuna mijinki ne, ki daina hakan matata wannan laifi ne, zama na aure.
Ko mijin mace ce.
Koda da ruwan sha ni ne nake nemowa, sannan abincin da za ta ci nai samowa. Ga abin mamaki in na faɗa ka ji ɗan uwa, sai ta ga dama sannan za ta bani ruwa. Abinci wannan sai dai in gani bai ciyuwa, kunyar ta nake ji sai dai in tashi in fice.
Subhanallah, wani ya zamo abin kwatance, mai za mu kira shi miji ko mijin mace ce.
Yaya zan yi shawara gare ku ‘yan uwa, ba zan sake ta don ban san mi rabuwa, don ina san ta ba na so mi rabuwa. Ku ba ni shawara ya zan yi ne ‘yan uwa, ni dai na san rayuwa ta na takuruwa, na san wasu na kallon tamkar na zauce.
Subhanallah, wani ya zamo abin
Kin yi rauni, kin yi rauni wanda bai da magani. Dole in yi kuka tamkar idan ka zai fice.
Subhanallah, wani ya zamo abin kwatance, mai za mu kira shi miji ko kuma mijin mace ce.
Subhanallah, yau na zamo abin kwatance, ni ne da gidana na zam kamar mijin ta ce.
Subhanallah, wani ya zamo abin kwatance, mai za mu kira shi miji ko kuma mijin mace ce.
Yaya zan yi, yaya zan yi, yaya zanyo in yi dace? Allah subhanallah, subhanallah, matata ta yi magani ta asirce, Allahu ka sauƙaƙa mini.
Nake gani. Wayo, na shiga uku, asiri na to. Wayo!
Eh, to haƙi. Je gurin boka, to sai an kwana 40 ba karɓi sallarsa ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma manyan manyan zunubai a duniya guda uku ne. Kaga mutumin da yi shirka, da wanda baya bin iyayensa, da kuma mutumin da yake shaidar zur.
Amini na. In ban manta ba yau zai dawo ku? Salma, ya na kina taɓa ta rai?
Ai kai ma ka san me nake nufi. Ni wallahi ba dan darajar ka ba ko? Wallahi wallahi ba zan taɓa zama da shi a cikin gidan nan ba. Ni ba san shi nake ba, ba na san shi. Wai ni me zan yi da shi? Ba dan darajar ka ba yaushe zan zauna da wannan a cikin gidan nan?
Sha kurminki. Mun kusa kawo ƙarshen wannan abu. Shikenan hankalinki ya kwanta?
Kana hanya kuma baka ce mun kana zuwa ba.
Yi haƙuri, kin san matsalar ƙasar nan tamu, network ba kyau. Ba laifina ba ne ba. Wai ina zuwa, ke ce ma kuwa? Wai me yasa kullum in na tafiya in na dawo sai in gan kin canza, kin yi kyau. Ina zuwa. Ah, ya labarin Yusuf, ina fata yana zuwa karɓar abinci.
Eh, yana zuwa, amma fa ba kullum.
To, me yasa zai riƙa tsallake-tsallaken ranaku? Ina fa buƙatar ya riƙa zuwa kullum saboda ya riƙa duba lafiyarki.
Wallahi ba wani abu.
Amma ba komai. Bari in na huta zan lalime shi in ji abin da yake faruwa.
Kai, na ji daɗin dawowa.
So, da hasken ka. Abin da nake so alaƙata da kai da yanda zumuncin da yake, yanda da tsoron kana tsoron mu riƙa yin kudu.
Ubangiji Allah ya ƙara dabba. Tafiyar da kake yi, ina maka addu'a ka je lafiya ka dawo lafiya. Abin da ka bari.
Allah sa.
Sai gobe dama gobe Juma'a kai ne.
To kuma dai wannan.
Gobe Juma'a zan sa. Eh? To, na gode, na gode.
Ah, insha Allah. To sai na fito kenan. Eh, in Allah da. A gaida Hajiya.
Za a ji ban san kana ginin nan.
Wallahi ai ya kwana biyu.
To, shi ne har can fa. Shi ne.
Kaga wannan.
Eh,
In ka duba yanayin taswirar yadda za a yi ginin tun yadda aka ɗauko shi.
eh, na gani.
Wannan kuma takardar ainihin yadda na mallaki wajen.
Eh, na gani.
Ka gan su ko?
Yusuf, na dafa ka da alheri. Wannan waje na mallaka maka shi har abadan abidina tsakanina da Allah.
Shehu.
Kyauta. A'a. Yusuf, kar ka ce komai. Ni in nema abu ba godiya nake so kai ba, ka gode wa Allah. Saboda ya dace in yi maka. Kuma zan yi tafiya. Tsaf. Na yi ka da kai ka yi aure, har yanzu ka ƙi kai aure. To amma duk da haka akwai lefe da na tanadan ma yana nan a aji. Ko yau ko gobe, duk lokacin da Allah ya sa ka sami yarinya wacce za ka yi aura, to insha Allah zan shige ma gaba ga an yi wannan abu.
Yanzu Shehu, duk abin da kake min bai isa ba sai ka min wannan.
Yusuf, a'a, to Allah, wannan ba abun kuka ba ne ba. Ina so ka gane wani abu. Mu fa abin da muka bayar shine riba a gare mu, wanda kuma muka riƙe wannan fa ba namu ba ne ba. Kuma wasu ma ana yi musu barantana kai. Ina son har kullum ka riƙa duba alaƙar da take tsakanina da kai. Ni fa na yarda da kai 100%, kuma na yi imani ka yarda da ni kamar yadda na yarda da kai. Saboda haka wannan kar ka ji wani abu da Allah kama bar wannan magana. Ba wani abu insha Allah zan saurare ka.
Saka maka da alheri. Ba gajiyawa an yi an ƙara an yi. An ɗauki muhalli an ba wannan yaro. Kai Allah ya saka maka da alheri. Na gode. Na gode, Allah ya ƙara buɗi. Allah ya shi albarka. Allah kuma ibar ƙauna tsakaninku. Allah ya faɗa batuna. Na gode, na gode, Allah ya shi albarka.
Amin Hajiya, ba komai.
Wani hajiya ai da na san ma wannan ne zai kawo ki. Ai gara ki ce in je. Ko ba gaskiya ba.
A'a, ai gara dai in zo in same ka a gida. Gara in zo in same ka a gida in yi godiyan nan. Kai man alheri irin wannan kuma in ce ka zo gida amma godiya. Na gode, na gode, Allah saka da alheri. Na gode. Kuma dai ikon Allah.
Ko mota in hau
Ba ka gajiya haka? Dan Allah ki mishi godiya.
To shikenan.
Yawwa.
Bismillah.
Dan Allah in kin shiga ki ƙara mai godiya.
To shikenan.
Na gode.
To.
Wannan abun alheri haka?
Gaskiya shi kenan.
Na gode. Na gode, Allah saka da alheri.
A'a.
Ah. Sannu da zuwa.
Yawwa. Mai gidan na cikin?
A'a, ya fita.
Salma, shi komai na duniya lokaci yake jira. Ki buɗe kunnenki, ki ji abin da na umarce ki ki. Salma, muna da dab da za mu zama masu mutunci, abin mutuntawa a cikin al'umma. Don haka ki zama cikin shirin duk abin da na umarce ki ki yi.
Kamar ya? Ban gane ba.
Ina son zama halifar Shehu akan dukkan harkokin da yake gudanarwa.
To idan ka zama kalifan nasa ga abin da ya mallaka a duniya, menene makomar abin da ya mallaka na ɗebe kewarsa?
Wannan shi fi komai cikin sauƙi. In dai har maganar da ke faɗa min a baya, to ki bani haɗin kai ga samun nasara. Kin ga sai mu buɗe sabuwar rayuwa.
To shi kenan.
A'a, ya na ganin ki a ɓace ne, ko da wani damuwa ne? A'a, to a ɗan mun ɗan murmushin nan mun hankali na ya. Yawwa, sai na zo.
To gara ce. An zo a banza an. Hello? Yusuf! Albishirinka. Ya mutu. Yanzun nan ya tafi. Wallahi to shikenan. To ba matsala, sai ka ƙaraso. Sai ka zo. Bye. Wayyo! Allah, mai gida ya tafi ya banni jama'a, inna lillahi wa inna.
Salamu alaikum. Ya ƙarin haƙuri. To Allah ya masa rahama, Allah sa an huta. Sai ai ta haƙuri, domin shi mutuwar miji akwai zafi. Ai ta haƙuri, ai ta binsa da addu'a.
Sai haƙuri.
Allah ya ji kansa da rahama.
Ya haƙuri. Allah ya jikan shi.
Ya kuma za ka rinƙa mishi kuka? Yanzu kai kana kuka wannan yaron, ita kuma ai ba za ta daina kukan ba.
Hajiya, dole ne kuka. Dole ne kuka. Dan uwana Amini na yau a ce na rabu da shi.
Na san dole ne ka yi kuka don rabo da ɗan uwa akwai ciwo. Amma ai sai an daure ka bi shi da addu'a mana. Duk wannan kukan fa ba shi ba ne. Addu'a dai shi ne.
Wallahi Umma, yanzu ido na duk sun yi ja saboda karɓar gaisuwa na mutanen nan kwana 3. Ba ta samun bacci.
To ina za ka ga ta bacci? Ina za ka ga ta bacci? Kuna tare a faɗi tare a tashi tare, yau fit an ɗauke shi an barka. Ai duk wani kwanciyar hankali ya ƙare. Allah dai ya ji ƙansa.
Akwai kuɗaɗe da aka fara kawowa na bashin da yake bi.
To ya wannan yaron ka zo mata da shi dai ko?
Haba Umma, ina ruɗe, yaushe zan tsaya wani lissafin kuɗi. Ina ruɗe, ban san abin da nake ciki ba, suna nan na ajiye.
Na'am, sannu. Yawwa, sannu. Yawwa. Ina wuni? Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ina nan ƙalau. Madalla. Ya ƙarin haƙuri. To sai haƙuri fa. Domin abin da zafi amma sai an haƙura. Ba daɗi ba ne kana tare da mutum ana jin daɗin zama kuma yau ka wayi gari ka ga babu shi. Dole akwai damuwa. To kuma sai na zo in kawo miki wata 'yar shawara. Kin ga duk macen da ta saba zaman aure, zaman kaɗaici ba nata ba ne. Ko ba haka ba? Zaman aure shine mafi alheri a gare ta. Ko ba haka ba? Kuma kin ga kina zaunen nan ba a san irin wanda zai faɗo ba. Ba a san shi ba, ba a san halin shi ba. To shine muka yanke shawara da malam. To kin ga dai marigayi aminin wannan yaron ne. Tare aka san su, su faɗi tare su tashi tare. To shine malam ya ce in zo in yi miki magana.
In kin amince, ko kuma in kika yi shawara da zuciyarki, sai a yi tuwo na maina. Kin ga kin san shi, ya san ki, kuma dama dai ana tare, an yi kuma zaman arziki da shi. To shi ne abin da ya kawo ni. Me kika gani?
Babu komai Hajiya. Duk abin da kuka yanke a gare ni daidai ne. Dama ku iyaye ne a gare ni, kuma tun kafin ya rasu ma ya ce ku iyayensa ne. Don haka duk abin da kuka yanke na yarda.
To alhamdulillahi, tunda hakkin amince, alhamdulillahi, na gode miki. Yanzu kuma zan je in wa malam bayani. Mun kuma so haka. Na gode. Dama abin da ya kawo ni kenan yanzu na.
Kai, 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 kai.
Wayyo Allah.
Salma, lokaci yayi da za mu ji daɗin rayuwarmu yanzu. Tun da gaba ɗaya dukiyar Shehu na hannunmu. Na tabbata ba za a raba gado ba sai Ibrahim ya dawo ba. Kafin ya dawo, kin ga za mu san yadda za mu yi ko?
Yanzu abin da nake so da kai a nan shine ka tattaro min dukkanin takardunsa da ka san ya mallaka na kadarorinsa, ka kawo min su a hannuna, da kuma duk bashin da ka san ka karɓo wanda yake bi, ka bani su.
Amma da kin bar musu. Kar ki manta fa mu ma'auratan juna ne yanzu. Ni ina ganin ya dace mu riƙa gudanar da komai tare ko?
A'a, ban yadda ba. Ka san dai baka da gadon Shehu, don haka ban ga hujjar da zaka rinka sa ido akan dukiyar Shehu ba, har ma ka rinka bada umarnin abin da za a yi.
Salma, kin san abin da yake faɗi kuwa? Dukiyar nan kaf ta Shehu fa ba naki ba ne. Tumunin ta kaba kaɗai za a baki. Dukiyar nan na Ibrahim. Don haka ina mai ankarar da ke ki bani haɗin kai mu san yadda za mu yi.
Ai gwandani ina da tumunin takaba, wata ko ba ta da shi. Don haka ni yanzu abin da nake so da kai, ka je ka tattaro min dukkanin takardu malam ka bani, ka ji ko? Ka je ka tattaro su ka.
Mutane ba ku san ba ku tsoron Allah. Jika, ji. Kawo, ka daɗe ba ka mutu ba.
Eburi Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan da nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni in taka ce in ka tuna kai ne gwani sauraro.
Hayya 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 hayya.